أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan shine darasinmu na biyar a cikin wannan littafi Sahihul Muslim, inda za mu tashi a babin addalilu ala anna man mata ala tauhidi da kan janna qada. Wannan dalili ne da yake nuni akan duk mutumin da ya mutu akan tauhidi yana mai kaɗaita Allah zai shiga aljanna yanke, babu wani shamaki. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب كلاهما دكنسو عن إسماعيل بن إبراهيم قال أبو بكر حدثنا ابن علية عن خالد قال حدثني الوليد بن مسلم عن حمران عن عثمان قال يا فدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذا الله إلى دامين شاء الله اشتبتا غريشنا فدي من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. Duk mutumin da ya mutu yana mai sani akan cewa babu wani sarki sai Allah, manzo Allah ce da kala janna zai shiga aljanna. Ma'ana yana mai yaƙini, yana mai tahqiq akan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ne, baya da kishiya, baya da kini, ba shi da wani mai taimako, ba shi da wani mai mashi agaji. Allah shi kadai ne, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. To wannan ba zai shiga aljanna. حدثنا أبو بكر بن النضري ابن أبي النضر قال حدثني أبو النضر هاشم بن القاسم حدثنا عبيد الله الأشجعي عن مالك بن مغول عن طلحة بن مصرف عن أبي صالح عن أبي هريرة عن سوق أبا هريرة قال يا فدا كنا منزم مع النبي صلى الله عليه وسلم منزم منا tare da manzo Allah ila da aminci Allah shi tabbata gare shi fi masiran a wata tafiya. Qala ya fada falal fidat azwadul qaumi, sai guzurin mutane a wannan tafiya gaba ɗaya duk sai ƙare. Ƙala ya faɗa hatta hamma bin har ba'da hama ilihi, har mutane suka yi nufin da za su saka soke shashin abin hawansu, ma'ana raƙumansu kenan da dawakai da suke a kansu, saboda kasancewar guzuri ya ƙare gashi kuma ana jin yunwa. Ƙala ya faɗa faƙala Umaru, sai Umar ya faɗa ya ce ya Rasulallahi, ya manzan Allah ila da aminci Allah ce wuce gare shi, lau jama'ata ma baqiya, da za lau jama'ata ma baqiya min azwajil qaumi, da za ka taro duka abin da yayi saura na guzurin mutane duka a haɗo shi, fa da autallaha alaiha, ka roki Allah akan abin nan. A ƙala ya faɗa fa fa'ala, annabi sai ya taka. Ƙala ya faɗa fa ja'a zulbur bi burhi, ma'abucin alƙama sai kaga ya zo da alƙaman shi sai aje gaban annabi. Wa zuttamri bi tamrihi, ma'abucin dabino sai ya zo da dabinansa. Ƙala Umar ya faɗa wa ƙala Mujahid, Mujahid ya faɗa wa zunnawati bi nawahu, ma'abucin ƙwallon dabino sai ya zo da ƙwallon dabinansa. Qultu na faɗa, qultu ya faɗa wa ma kanu yasna'un, menene suka zama suna aikatawa bin nawa da ƙwallon dabino? Ƙala ya faɗa kanu yamassunahu, sun zama suna tsotsan wannan ƙwallon dabino ne, wa yashrabuna alayhi ma'u, suna shan ruwa daga ciki saboda ana cikin tsananin kishi. Za su haɗa kan ƙwallon dabino suna tsotso domin maƙoshinsu ta jiƙu su samu sauƙi. Ƙala ya faɗa faɗa alaiha, annabi sai addu'a ya yi kira akan a zo da waɗannan ƙwallon dabino. Hatta malala qaumi azwidatuhum, har mutane suka cika wa guzurinsu gabaki ɗaya. Mutane suka zo da duk abubuwan da ya rage musu na guzurinsu. Faƙala ƙala ya faɗa faƙala inda zalika, annabi ya faɗa faƙala faɗa alaiha, annabi sai ya yi addu'a akan wannan abu da aka tara, wannan guzuri da aka tara, da aka adda annabi addu'a akan wannan abu, mutane fa suka yi ta cin abinci ta mala alƙawmu a zuwa da tuhum, mutane sai suka cika guzurinsu, kowa ya cika burgaman shi da guzurinsa na abinci. Kaga mu'jiza kenan daga manzo Allah.
Qala, ya faɗa, fa qala inda zalika, manzo Allah sai faɗa a wannan lokaci ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullahi, na shaida babu wani sarki sai Allah kuma ni manzon Allah ne. Yace to wannan kalmar na faɗa, la yalqallahu bihi ma abdun, bawa ba zai faɗi da Allah da wannan kalma ba, gairi shakin fihi ma, baya kwankwanto akan waɗannan abu guda biyu, cewa Allah guda ɗaya ne kuma ni manzon Allah ne, illa da kalar jannata, sai ya shiga aljanna. Kaga wannan mu'jiza ce annabi ya nuna. حدثنا سهيل بن عثمان وابو كريب محمد بن الآلاء جميعا باكيدان أبي معاوية قال أبو كريب، أبو كريب يا فدا حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي سالين عن أبي هريرة أو عن أبي سعيد. شك الأعمشي، أعمشي yana kwankwanto wannan na Abi Sa'id ne ko na Abi Sali. Qala, ya faɗa, lamma kana gazotu Tabuka, yayin da ya zamo yaƙin Tabuka ne, a yaƙin Tabuka asaban nasa maja'atun, yunwa ya shamu mutane, yunwa ta samu mutane. Karu suka faɗa, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, law azinta lana, da za ka mana izini, fana harna na walihana, mu soke raƙumanmu, fa akalna, mu ci wannan naman raƙuman, wadda hana, mu samu kitse, mu samu mai kenan, mu samu kitse da za mu koma da shi gida. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya ce ifu alu, ku aikata haka. Qala, ya faɗa, fa ja Umaru, sai Umar ya zo, fa qala, ya faɗa ce ya Rasulullahi, ya manzan Allah, in fa'alta, idan aka aikata haka fa, aka ce a ci gaba da soke waɗannan raƙuma ana guziri, kallar zahabu, abin hawa fa zai yi karanci, ma'ana baya za ta yi karanci, abin hawa kenan, za a tafi a kuwa tafiya a ƙasa, duk abubuwa za su soke su. Walakin ya ce iduhum, ka kira su, bi fadil azwadihim, su zo da ɗan sauran guzurinsu, su mar'ullaha lahum, sannan ka roki Allah a gare su, alaiha, akan wannan abu da suka zo da shi, bil barkati, Allah ya mata albarka, la'alla Allah, ko cewa Allah an yaji alal fi zalika, zai sanya mafita akan haka. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ira da aminci Allah tabbata gare shi an ya ce haka ne, haka za a yi. Qala, ya faɗa, fada sai annabi ya sa ya kira bin da'in, aka zo da shimfiɗa, fa ba su dahu, aka shimfiɗa wannan nida, shimfiɗa kenan, fa ba su dahu, aka shimfiɗa ta. Summa da a sai annabi yayi kira bi fadli azwadihim, su zo da sauran guzurinsu. Qala, ya faɗa, faja Allah rajulu, sai ka ga mutum ya haɗu, ya ji bi kaffi zaratin, wani zai zo cikin tafi na dawa. Ƙala, ya faɗa, waya ji akar, wani kuma zai zo bi kaffin tamrin, da cikin tafi na dabino. Ƙala, ya faɗa, waya ji akar, wani kuma zai zo bi kasarcin, da wani guntun waina. Hatta jama'a alal nadai, har aka tara waɗannan abubuwa gabaki ɗaya akan shimfiɗa. Min zalika, daga haka, shay'un yasiru, aka tara wani abu gani. Ƙala, ya faɗa, fada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil barkati, manzo Allah sai adda kan wannan guzuri, da wannan ya kawo wannan, wannan ya kawo dabino, wannan ya kawo dawa, wannan ya kawo waina. Annabi dai ya adda kan waɗannan abubuwa da albarka. Sun makala, ya faɗa, khuzu, ku yi riko, fi awiyatikum, a cikin burgamen ku, duk kuɗi ba ku sa burgamen ku. Ƙala, ya faɗa, fa khuzu fi awiyati, kowa ya tafi ba na so a burgamen shi, abin nan bai kare ba. Hatta mata da kufil askar wi'a'in, sai da ya zamanto a ɗimbin yaƙin nan ba a kwar wani burgame ba illa mala sai da aka cika shi. Duk wani burga mai na wani mayaki a wajen nan sai da aka cika shi. Kaga mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo da yan abubuwa ba su da yawa, amma annabi addu'a kowa ya cika guzurinsa, amma kuma ga abin nan bai kare ba. Kaga mu'jiza kenan. Kala, ya faɗa, fa aka suka ci, hatta shaddu, har suka koshi, wa fadlan fadlatin, saura ma ya rage. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah ta mutane shi ya faɗa, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na sai da babu wani sarki sai Allah, wa anni rasulullahi, kuma ni manzon Allah ne. La alqallahu bihi ma abdun, ya ce bawa ba zai haɗu da Allah da wannan kalma ba, gairi shakin, baya kwankwanto, fa hujuba alaihim jannati, kuma ce an sha maka ci shiga barin aljanna. A'a, in dai mutum ya faɗi wannan kalma na la ilaha illallah wa anni rasulullahi ba tare da yana kwankwanto ba, annabi ya ga masahabbansa ya ce to wannan bawa ba za a sha makace shi ba gaban shiga aljanna. Idan kaga mutum ya faɗa haka an sha makace shi gaban shiga aljanna, dama ya faɗi ta ne yana kwankwanto, dama ba yana da kyakkyawan zuciya ba ne a wannan magana da ya faɗa. Wannan kenan. حدثنا داود بن رشيدي حدثنا الوليد يعني إسماعيل يعني ابن مسلم عن ابن جابر قال فدا حدثني عمير بن هاني قال فدا حدثني جنادة ابن أبي أمية حدثنا عبادة بن الصامت قال فدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله إرادة أمين شاء الله تبتا غريشي ya faɗa, man qala ashhadu an la ilaha illallah, ya ce duk mutumin da ya faɗa ce na shaida babu wani sarki sai Allah, wadu Allah shi kaɗai yake, La sharika la, bai da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan, annan Muhammad kuma abduhu, ba Allah ne, wa rasuluhu, manzon Allah ne. Wa anna Isa bin Abdullahi, kuma Isa dan Abdullahi bawan Allah ne. Wa ibn amati, kuma dan kuyanga ce baiwar Allah ce. Wa ibn amati, da ce na baiwar Allah, wato Maryam kenan. Isa bawan Allah ne, kuma Maryam ma shi baiwa ce ta Allah. Wa kalimatuhu, kuma kalman Allah ne, alqaha ila Maryam, ya jefa ga Maryam, wa ruhun minhu, da ruhi nasa. To in mutum ya tabbata akan haka, ya tafi akan haka, Isa ba Allah ba ne kuma mahaifiyar shi ba matar Allah bace, wa annal jannata haqqun, kuma ya tabbatar da cewa aljanna gaskiya ne, wa annan nara haqqun, kuma wuta gaskiya ne, adkalahu Allah, Allah zai shigar da shi aljanna, min ayi abwabil jannati, daga dukkan ƙofar aljanna as-samani ta guda takwas sha'a ya ga dama. Saboda haka wannan kenan. Wa hadathani Ahmad bin Ibrahim ad-Dawraqi hadathana Mubashir bin Isma'il an al-Auza'i an Umayr bin Hani fi hadha al-isnad misli ghayra annahu cewa shi gala fada adkalahu aljannata, Allah zai shigar da shi aljanna alama kana amsa abin da ya zamo min amalin na aiki. Walam yazkur, amma Allah ba zai bi hadisin Allah bai ambaci min ayi abwabil jannati, daga ƙofar aljanna ba samanitin guda takwas sha'a yanzu. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث عن ابن عجلان عن محمد بن يحيى بن حبان عن بن محيهر عن السنيجه عن عبادة بن صامت أنه cewa shi kala faɗa da kaltu alaihi, na shiga a gare shi, wa fil mauti, yana a ciwon mutuwa. Fa bakaitu, sai ne kuka. Fa kala, sai faɗa malam ya ce ka saurara, lima tabki, dan me kake kuka? Yace fa wallahi, na rantsi da Allah, la wuce shitu, da ka nemi shaida, la shahaduna laka, da na shaida maka. Wala in shi itu, da ka nemi ceto, la ashfa anna laka, da na ceton maka. Wala in istadatu, da na ta iko, la alfa annaka, da na amfane ka. Sun makala ya faɗa wallahi, na rantsi da Allah, ma min hadisin, babu wani zance, sami'tu da na ji sami Rasulullah sallam, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lakum fihi khairun, wanda yake alkhairi ne a gare ku, illa haddathtukum, sai na zantar da ku shi, illa hadisan wahidan, sai hadisi ɗaya. Yace shine kawai ban ga muku ba. Waso fu hadisukum hu al yawm, ya ce da sannu kuma zan zantar da ku wannan hadisi a yau. Wa qad da bi nafsi, ga mutuwa ta kewaye da raina. Yace sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, kula yana faɗa, mai shaida, wanda ya shaida Allah ilaha illallah, babu sarki sai Allah, wa anna Muhammadan, annabi Muhammad rasulullah, manzo Allah ne, haramallahu alaihi nara, Allah zai haramta mashi wuta. An ji kenan. حدثنا هداب بن الخالد الأزدي حدثنا همام حدثنا قتادة حدثنا أنس بن مالك عن معاذ بن جبل قال يا فدا كنت نازم ردف النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah ya goya ni, laysa baini wa bainahu, ya goya ni akan wani abun hawa, babu tsakani komai tsakanina da shi, illa mu'akkaratir rahali, sai didiri kamar misalin tabaibayin raƙumi abun hawa. Fa qala, ya fada, ya Mu'adh bin Jabal, ya kai Mu'adh bin Jabal. Qultu, na faɗa, labbaika Rasulullah wa sadaika, an sawanka Rasulullahi wa sadaika, da arzikinka. Sun masara, sai ya tafi sa'atan wani ɗan lokaci. Sun makale faɗa, ya Mu'adh bin Jabal, ya ce ya kai Mu'adh bin Jabal. Qultu, na faɗa, labbaika, an sawanka Rasulullah wa sadaika. Sun masara, sai ƙara tafiya sa'atan wani ɗan lokaci. Sun makale faɗa, ya Mu'adh bin Jabal, ya ce ya kai Mu'adh bin Jabal. Qultu, na faɗa, labbaika Rasulullahi, an sawanka manzo Allah wa sadaika, da arzikinka. Kala ya faɗa, hal tadri, ka san ma haƙƙun lahi, me haƙƙin Allah alal ibadi ga bayi? Ka san me haƙƙin Allah ga bayi? Kala ya faɗa, qultu, na faɗa, Allahu wa rasuluhu alamu, Allah da manzansa shine fi sani. Kala ya faɗa ce fa inna haqqul lahi, kaga haƙƙin Allah alal ibadi ga bayi, an yi abudu, su bauta ma Allah, wala yushriku bi shay'an, kada su shirka da Allah da komai. Sun masara sa'atan, sai tafi wani ɗan lokaci. Sun makala, sai ya faɗa, ya Mu'adh bin Jabal, ya kai Mu'adh dan Jabal. Qultu, na faɗa, labbaika ya Rasulullahi wa sa'adaika, an san ka Rasulullahi da arzikinka. Kala ya faɗa, hal tadri, ka san ma haƙul ibadi, ne haƙƙin ko su kuma bayi, alallahi ga Allah, idza fa'alu zalika, dan suka aikata haka? Kala ya faɗa, qultu, na faɗa, Allahu wa rasuluhu alamu, Allah da manzansa shine fi sani. Kala ya faɗa, Allah yu'azibuhum, to haƙƙin su kuma bayi ga Allah an suka faɗi wannan kalma cewa sun shaida babu wani sarki sai Allah, kuma ba su shirka da Allah da kuma ba, to Allah yu'azibuhum, Allah shi kuma ba zai musu azaba ba. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا أبو الأحوص سلام بن سليم عن أبي إسحاق An Amr bin Maimun an Mu'adh bin Jabal qala bada kuntu ridfa Rasulullah sallam, yace na zamo manzo Allah ya goya ni ala himarin, a bisa wani jaki, yuqalu.